Shi wannan ko shine taron muhawara na wayar da kan al'umma abin da ya shahi zaman lafiya, ci gaban ƙasa da kuma kwanciyar hankali, wanda ƙungiyar Emsa Sunday ta shirya a garin Abalak a ranar Lahadi 13 ga watan 7 na shekara ta 2025 meladiya. Jagoran wannan ƙungiyar ta Emsa Sunday a reshen Tawa, Alhaji Ibrahim Nasir, shine ya jagoranci wannan tafiyar har ma da taron muhawarar jagorori na jiha da kuma da'irar Tawa. Kwai halartar mai girma mai daraja Fatima Baraje, ita ce shugabar mata a ƙungiyar Emsa Sunday a jihar Tawa. Tare da ita ko akwai Fatima Gumel da kuma halartar magatakarda na jiha na wannan ƙungiyar, Muhammad Halilu, da kuma shugaban ƙungiyar Emsa Sunday a reshen Abalak da ma sauran mambobin ƙungiyar ta Emsa Sunday. Wannan taron muhawarar ko ya samu halartar shugaban gundumar Abalak, mai martaba sarkin Abalak, da kuma magatakarda na da'irar Abalak, da kuma dandazon mata da maza da suka halarci wannan taron muhawarar. Bayan addu'ar da malamai magada annabawa da suka jaddada a wajen wannan taron, daga nan ko sai aka rera taken ƙasa na jamhuriyar Niger. A cikin nata kalaman, Hajiya Fatima Baraje ita ce shugabar mata a ƙungiyar Emsa Sunday a jihar Tawa gaba ɗaya. Ta bayyana ma mata irin gudunmuwar da mata suke kawo a cikin tafiya, musamman ma abin da ya shahi tarbiyyantarwa, zaman lafiya da kuma wayar da kan al'umma.
Mu dama a matsayinmu na mata sozawa.